Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon littafin da za mu fara karanto muku domin nishaɗantar da ku, faɗakar da ku da wa'azantarwa ciki, bana kuma da ban nishaɗi da ban dariya da duka dai a wannan littafi mai suna Sabo da Maza, kashi na ɗaya, na marubuci Bello Hamisu Ida. Tare da ni Nabilan Love and S&S. Dajin Sambisa, 1 ga watan Afrilu shekara ta 2015. Shin ina ruwan kare da cin ciyawa? Ina kuma ruwan soja da jin tsoro? Bashir Bello zaune yake a cikin roka. Kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da cewa akwai damuwa cikin zuciyarsa. Ya yi tagumi, ya ɓoye fuskar tsakankanin cinyoyinsa. Zuciyarsa na buga da sauri da sauri kamar za ta tsaga ƙirjinsa. Wani ɓangare na zuciyarsa yana ta farfasa kamar ruwan zafi. Wani ɓangaren yana haɗa zaruruwan abubuwan da suka faru a rayuwarsa kafin ya zama soja mai bautawa ƙasarsa Najeriya. Kallon jajayen idanunsa masu kama da garwashin wuta zai sa ɗauka wani riƙaƙƙen ɗan fashi ne ko ɓarawo ko ɗaya, shi cikakken ɗan ƙasa ne wanda ke bautawa ƙasarsa, mai burin fidda ƙasarsa daga halin rashin tsaro da ta shiga. Duk da yake cewa can baya ya taɓa abubuwa marasa kyau a rayuwarsa, amma yanzu yana son wanke ruwan zunubansa da kumfar lada ta hanyar bautawa ƙasarsa da yaƙi da 'yan ta'adda, ko da kuwa zai rasa ransa ne. Ko da yaushe sanye yake da kakin soja wanda ya maida kamar likkafaninsa, da su yake wanka kafin ya sauya wasu, da su yake hidindimunsa na yau da kullum, kai hatta ibada da su yake. Ya ɗauka cewa duk sanda Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai ya ɗauki ransa sanye da kakin soja, to ya samu rabauta. Bashir Bello cikakken Bafulatani ne na asali wanda aka haifi mahaifiyarsa a Ruga. Fari ne dogo mai yalwataccen baƙin gashin kai, siririyar fuska da siririn hanci gare sa, ga manyan damatsan da ɗan madaidaicin jikinsa da suka ƙara fitar da kyawunsa. Kallo ɗaya sai a ɗauka ba shi da wani kuzari, amma a bar ganin allura ƙanƙanuwa ƙarfe ce. Bashir ƙashi ɗaya gare shi. Ƙaƙƙarfa ne wanda zai iya kayar da maza fiye da 10 a lokaci guda. A ɗauka cewa ƙaƙƙarfa irinsa guda 10 za su iya murƙushe waɗancan tsagerun da suka hana ƙasa zaman lafiya, waɗanda suka ɓoye ƙarƙashin inuwar addini suna cin zarafin 'yan ƙasa. Shi bai ɗauki wasu tsagerun Niger Delta da wani muhimmancin ba, haka kuma yana ganin cewa su ma waɗancan tsagerun da suke satar shanu, hararar ƙarti 10 irinsa kawai ta isa ta murƙushe tarzomarsu. To balle kuma wasu wai masu yin garkuwa da mutane don karɓar kuɗin fansa. Amma fa kafin ya shiga aikin soja ne yake da wannan tunanin. Lokacin yana da sha'awar kallon fina-finan Amerikawa inda zaka ga ƙato ɗaya ya murƙushe rundunar soja a cikin dare ɗaya. Sai yanzu ya fahimci cewar fina-finan Amerikawa da yake kallo haɗe-haɗe ne na fasahar ɗan adam. Yanzu da ya shiga aikin ya fahimci cewa mafarkinsa na murƙushe tsageru ya zama holoƙon hadari. Yanzu da ya zama sojan Najeriya ya ɗanɗani wahala, takaici, tsoro, barazanar ko zai rayu, yunwa da ƙishirwa a cikin dajin da babu mafita, ko a cikin garin da yake zagaye da 'yan ta'adda. Yanzu da ya ga mutuwar wasu sojoji, wasu sun yi rauni. Yanzu da ya ga mutuwar wasu sojoji, wasu sun yi rauni, wasu sun rasa hannaye ko ƙafafuwa, wasu an kama su an yi musu yankan rago, yayin da wasu ma sojoji 'yan uwansu ke kashe su bisa rashin sani. Ya sha ganin gawarwakin abokansa, jinin wasu ya wanke masa fuska, wasu kuma suna kuka da ihu tare da neman ceto. Suna kiran sunansa don ya ceci ransu yayin da suke numfashi tsakanin duniya da lahira. Dole yake tsallake gangar jikinsu ya ruga don ya ceci tilon ransa. Yanzu ya fahimci hatsarin da ke cikin aikin soja. Idan aka samu aikin, kamar an sayar da rayuwa ne ga ƙasa don ceto rayukan al'ummar da ke cikin ƙasa da faɗace-faɗacen ƙabilanci, addini, siyasa, faɗa tsakanin makiyaya da manoma da sace. Wannan shine dalilin da yasa a cikin bariki zaka ga sojoji daban-daban waɗanda suka fito daga ƙabilu da yawa a cikin ƙasar, tun daga Inyamurai, Yarabawa, Hausa, Tafawa, Kanuri, Ayokawa, Mandawa, Bare-bari, Ibani, Ibira, Igode, Ishan, Toli, Ichula da ƙabilar Chibok da ke jihar Yobe, kuma Bachama da ke jihar Adamawa da Fulani, waɗanda mafi yawansu makiyaya ne suke bin dazuzzuka don ciyar da dabbobinsu abinci. Yanzu su ma sun shigo cikin ayyukan tsaro, tun daga kan ɗan sanda, reshen custom, civil defense da ayyukan soja. Ka samu Fulani, dukkan waɗannan ƙabilu akwai su a cikin bariki, sun haɗa hannu sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kowane soja yana wakiltar ƙabilarsa ne a cikin ƙasar. Ƙabilu sukan zauna cikin bariki su gudanar da rayuwarsu cikin annashuwa da ƙaunar juna duk lokacin da ƙasar take cikin ƙoshin lafiya, wato in ba su tafi yaƙi ba. Akwai abubuwan ban mamaki tare da rayuwar soja a cikin bariki. Rayuwa irin ta su Bashir abin nazari ce. Bashir ya dafa ƙirjinsa yayin da ya ci gaba da zayyano addu'o'in da zai iya tuna tilawar su tun yana ƙarami. Lokacin yakan ji Blessing na raira waƙoƙin addu'o'in Kiristoci, yayarta Mariya kuwa na raira addu'o'in Musulunci lokacin da ya rayu a gidan magajiya kenan. Yanzu da yake raira addu'o'in dafe da ƙirjinsa, ya ɓoye kansa tsakanin ƙafafunsa riƙe da bindiga, yayin da rokarsa ta doshi hanyar Adamawa za ta shiga dajin Sambisa. Ba wasu addu'o'i yake rairawa ba face waɗanda ya tuna na Musulmi ko na Kiristoci. Lokaci-lokaci yakan yi ajiyar zuciya, sannan can cikin ransa ya ce.
Na sadaukar da rayuwata ga ƙasata Najeriya. Ba fa tsoron mutuwa yake ba. Bai damu da mahaifiyarsa da ta dawo gidan mahaifinsa bayan ta shafe shekaru na wutarwa duniya ba tare da ya ganta ba. Damu da abokansa cikin bariki ba. Haka kuma bai damu da sabuwar amaryarsa Rukayya wacce aka ɗaura musu aure wata ɗaya ya wuce ba. Damuwarsa ya wanke zunubin da ya aikata wa ƙasarsa ta hanyar ceton rayukan 'yan ƙasa daga wannan mummunan tashin hankulan da ƙasar ta faɗa. Ya ci gaba da furta kalmomin addu'o'i, wasu lokutan ya ambaci Isa ɗan Maryamu a matsayin Allah, kuma lokutan ya ambaci Allah maɗaukakin sarki a matsayin Allah. Yana addu'o'i yayin da rokarsu ta ci gaba da tafiya tana nausa. Bayan rokarsu akwai roka guda 10 mai ɗauke da sojoji waɗanda aka tura don share duk wata dauɗa da ke cikin dajin Sambisa. Sojojin su ne sojojin farko da suka fara shiga dajin, kamar yadda rokar su Bashir ita ce roka ta farko da za ta fara kutsa kai cikin rikitaccen dajin. Daga yankin garin Maiduguri zuwa dajin Sambisa tafiyar awa 1 ce da minti 19. Daga yankin da aka wa laƙabi da MMC, wato Maiduguri Metropolitan Council da Turanci, rokar sojojin ta taso suka ɗauki hanya suka yi gabas da garin, gaba ta titin Ali Bashir suka faɗa ta titin Sultan. Sun isa Rawul wanda babu mutane a wajen, sai tituna da rumfunan 'yan kasuwa. Kowace rumfa akwai kayayyakin masarufi na sayarwa. Daga alama masu rumfunan guduwa suka bar kayan sayarwa saboda tashin hankali. Daga nan sai sojojin suka ɗauke hanya suka bi ta titin Shehu Mashimi, suka yi tafiya mai ɗan nisa, sai suka sake ɗaukar hanya suka bi dama da titin Sir Kashim Ibrahim, suka karya ta kusa da asibitin Borno inda ke cunkushe da mutane marasa lafiya waɗanda haɗarin tashin hankali ya rutsa da su. Wasu sun mutu an kawo gawarwakinsu, wasu kuma ana ɗaukar gawarwakinsu don rufewa. Yayin da waɗanda suka jikkata ke kwance bisa gadaje inda likitoci ke duba lafiyarsu. A bakin asibitin su Bashir sun ga ikon Allah, kare a bakin zomo. Daga nan sai sojojin suka ɗauki titi dama da asibitin, suka nufi titin Maiduguri da Masak. Suka nausa suka nufi hanyar Gaidan, suka ɗan karya hanyar dama, suka sake nausawa cikin daji, suka yi tafiya mai nisa, sannan suka shiga farkon dajin Sambisa, rikitaccen dajin da ya haɗiye dubban mutane. Suka ci gaba da tafiya cikin shirin ko ta kwana. Rokar sojojin ta sauka daga titin sannan ta hau wanda ya nufi dajin Sambisa. Sannan a hankali rokar take tafiya, babu wani sauti a cikin dajin in ka ɗauke sautin rokar sai kukan tsuntsaye da sauran namun daji. Ta ci gaba da tafiya har ta isa wata 'yar kakkiyar hanya da itatuwa suka yi wa rumfa. Direban ya taka birki, rokar ta tsaya. Sannan wasu zaratan sojoji suka fito da abin auna hanya don su auna ko za a samu wani abin fashewa a wajen. Bayan sun gama aune-aunen su suka tabbatar da cewa babu komai. Sauran sojojin suka shiga cikin rokar ka sake nausawa cikin daji. Suna cikin tafiya kwatsam sai suka taka wani abu ya wata irin ƙara, ƙasar wajen ta fara girgiza, birjin ya gauraye da ƙura. Direban ya taka injin ɗin rokar ta yi gunji, kafin su ankara sai ta nufi wata ƙatuwar itace. Rokar ta taka wani abu ta yi sama, nan ta wuntsula gefe ɗaya. Kan direban ya bugi gilashi, jini da farfarin ƙwaƙwalwarsa mai gauraye da jini-jini ka wanke duk ilahirin gabar mota. Wasu daga cikin sojojin sun mutu, wasu sun bugu, wasu sun karye, wasu kuwa sun ji mummunan haɗari. Wasu tsigiru da ke ɓoye ka fito suka ci gaba da yin kan mai uwa da wabi, suna kashe duk wani soja da ya yi taurin rai. Tsigirin sun zama tauraruwa mai wutsiya, ganin ku ba alkhairi ba ne. Bashir da ya ɓulle ta taga kansa ya bugi wani dutse, amma ya yi ƙarfin hali ya tashi tare da haƙe bindigarsa. Ya harbi tsagiri na farko, ya harbi na biyu, gawarwakin su suka jifa can gefe ɗaya. Zai harbi na uku kenan, wani tsagiri ya auna shi ya harbo harsashinsa. Harsashin ya sarnano sannan ya shigar burtuwa cikin cinyarsa ya fita ta baya. Ƙarfin shigar harsashin ya yi hajujiya da shi sannan ya jefar da shi can gefe. Lokacin da ya farfaɗo duk ilahirin wajen ya gauraye da ƙura kuma sautin harbe-harben bindiga, ba zai iya ganin komai ba face hayaƙi da sautin tashin tsuntsayen da suke saman itatuwa. Ya taɓa daidai inda harsashin ya shiga, jini ya wanke duk ilahirin wandonsa. Can sai ya ji ƙugin sauran rokokin. Sauran sojojin da ke ciki suka buɗe wa tsagerun wuta da nufin su fitar da kitse daga cikin wuta. Wuya ta yi wuya, wai fifita da tsinken kwakwa. Yanzu Bashir yana tsaka mai wuya ne, sai ya ci gaba da jan ciki yana ƙara shiga dajin Sambisa. Har ya isa wajen wata ƙorama ya faɗa ciki, sannan ruwa ya tafi da shi a sume. Bashir ya ɗan buɗe idanuwansa ya farka daga doguwar suman da ya yi. Hazon samaniya da hasken rana suka fara masa maraba suka haskake ƙwayar idonsa. Yanzu da yake kwance gefen wutsiyar tafkin Alangero da ke rikitaccen dajin Sambisa, ruwa ya jawo shi yayin da faifan bidiyon rayuwarsa suka ringa tariyowa. Zaruruwan hotunan wahalhalun da ya sha wajen mahaifinsa Bello Soja a cikin bariki, wato Bataliya ta 36 da ke garin Jos, suka ringa dawowa cikin.
Cikin ƙwaƙwalwarsa a hankali yadda suka ba zuciyarsa damar harbawa. Ya firgigit ya tashi zaune, raɗaɗi da zugi suka gauraye duk ilahirin jikinsa tun daga babban ɗan yatsan ƙafa zuwa ƙwaƙwalwarsa. Ya ja jiki ya fito daga cikin tafkin, ya jingina bayansa da wata itaciyar kuka. Ko da yake ya bar jin sautin harbe-harben bindigar, sai waƙoƙin tsuntsaye, kukan gafiya, tsuwar ɓera ko zomo, cin macizai, kuma hargowar kura, damisa ko zaki. To ya baro duniyar mutane ya faɗa duniyar dabbobi masu cin naman mutane. To masu sauraro, a nan za mu dakata kafin mu dawo mu ɗora muku wannan labari, wato labarin littafin Sabo da Maza, rikitaccen labari mai cike da cakwakiya, mai cike da gwagwarmaya, mai cike da nishaɗantarwa, mai kuma cike da romantic Hausa, wato zazzafar soyayya, tarayya, zamantakewar aure, ko kuma mu ce zamantakewar soyayya tsakanin masoyi da masoyiya. Wuri ku ci gaba da bibiyar mu, kuma danna mana subscribing da liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa dai domin zuwan shirye-shiryen mu gare ku da zarar mun ɗora. Mun gode, bissalam.